Allurar rigakafi na da mahimmanci ga rayuwar yara ƙanana, domin a lokacin ba su da wata garkuwar jiki mai kare bil'adama daga kamuwa da cututtuka masu karya garkuwar jiki, musamman daga ranar haihuwa zuwa shekara 5 a duniya. Allurar rigakafi sun kasu iri-iri, akwai BCG, HPV, CSM, yellow fever da kuma measles. Ana fara allurar rigakafi da zarar an haihu, jim kaɗan bayan an tsaftace jariri. Shi yasa haihuwa a asibiti ke da matuƙar mahimmanci, domin yaron da ba a haife shi a asibiti ba baya samun wannan allurar da ake kira BCG ta tarin fuka kamar yadda bayani ya gabata. Iyayen da kansu ya waye sukan ruga asibiti cikin hanzari domin ganin an ma ɗan nasu allurar rigakafi. Kamar yadda na faɗa ma masu kallo, a yau maudu'in namu na lafiya uwar jiki ya yi duba ne akan allurar rigakafi. A don haka muka ziyarci asibiti domin tattaunawa da masana kiwon lafiya don su mana ƙarin bayani game da wannan allura ta rigakafi wacce aka fi sani da immunization. Hakan ya sa muka ziyarci asibitin yara da ke Tudun Wada, Kaduna, inda muka tuntuɓa jami'ar kiwon lafiya Hajara Haruna, ƙwararriya a ɓangaren allurar rigakafi wato immunization. Ta kuma yi mana bayani game da mahimmancin allurar rigakafi ga yara jarirai.
Mahimmancin allurar rigakafi ga yara jarirai yakan taimake su akan wasu cututtuka, kamar cututtuka guda bakwai zuwa takwas wanda ƙungiya ta duniya ta lafiya wanda suka fitar da su, wanda takan ba su kariya, saboda yara sanda suke jarirai har zuwa shekara garkuwan jikinsu bai da ƙwari kamar na babba. Immune system nasu bai da ƙarfi, wanda sai an musu rigakafin shi yake kuma taimakon su ga kariya ga wasu cututtuka. Muna da cutar tarin fuka wanda muka fi sanin shi da tuberculosis, tarin fuka kenan. Sannan muna da ƙyanda wanda ake ce mai measles kenan. Sannan akwai yellow fever wanda muke ce mai shawara. Akwai meningitis wanda ake ce mai sankarau. Sannan akwai penta, wanda ita pentan nan ta ƙunshi abubuwa guda biyar ne, wanda akwai mashaƙo, tsinkau-tsinkau, tarin lala, zazzaɓi mai zafi da kuma ciwon hanta. Sannan akwai kuma na pneumonia wanda yake kama haƙarƙarin yara saboda numfashi. Su ne cututtukan da ake da rigakafin su wa'inda ake ma yara. Akwai alamomi da dama, wanda alama na farko akwai zaki ga yaran da zaki ga kafansu ko hannayensu sun shanye, wanda wannan za a yi gwaje-gwajen da ya kamata a gane cewa ko yaron nan watan polio ta kama shi, shan inna kenan. Ita ce take jawo shanyewa hannaye da ƙafafun yaro. Bayan haka sannan akwai wanda zaki ga jikin yaro ya zama yellow, wanda shi ma alama ne wanda za a iya gane cewa yaro bai anshi rigakafi ba. Sannan akwai shi tarin fukan kanshi da yara sukan zo da shi, shi ma alama ne wanda za a iya cewa shi ma yaro bai anshi rigakafi ba. Sannan akwai baƙon dauro shi ma.
Akwai alamomi shi ma wanda yake nunawa a gane cewa yaro eh lallai bai anshi wannan rigakafi ba. Da zaran uwa ta haifi yaronta, daga sanda ta haife shi ake son a fara kai shi ya fara ansan allurorin rigakafin shi, saboda kin ga cututtukan suna da yawa, sannan alluran da ake ba yaran hawa-hawa ne. Kowanne idan an ma yaro, akwai lokacin da za a bayar na wani karo wanda yaro zai kuma dawowa ya anshi wannan alluran. Muna da alluran BCG wanda da zaran an haifi yaro zuwa within 24 hours ake son a kai yaro a yi mai. Ita ce take kariya akan tarin fuka. Sannan za a yi ma yaro hepatitis zero dose, HB kenan, mai kariya akan ciwon hanta, shi ma da zaran an haifi yaro ake son a bashi. Sannan akwai OPV zero dose, shi ma duka da zaran an haifi yaro ake son a bashi. Daga nan zaki ba mahaifiya sati 6, wanda yake matsayin kwana 40 kenan, wanda za ta dawo da yaronta lokacin in yana da kwana 40 a duniya su fara alluran wata-wata. Eh, akwai alama da ake ba su, saboda akwai katuka nasu na immunization wanda ake recording komi da komi a ciki. Idan kin ma yaro, zaki rubuta duk abin da ya ansa a sanda mahaifiyar shi ta kawo shi. Sannan a baya zaki faɗa mata cewa ga sanda za ta dawo da yaronta, zaki faɗa mata da baki. Sannan a nan gurin muke rubuta next visit nasu, wanda za su kuma ziyartar asibiti. Za ki rubuta cewa za ki dawo da yaronki bayan kin yi kwana 40, ga kwanan wata nan na sa miki, ki dawo da yaronki.
Jami'ar kiwon lafiya kenan inda ta mana bayani akan mahimmancin yin allurar rigakafi ga yara jarirai. Duk yaron da iyayen shi ke kai shi yin allurar rigakafi, zaka gan shi cikin ƙoshin lafiya da kumari, ga kuma kaifin basira da yin girma cikin sauri. Shi yasa jami'ar kiwon lafiyan ta yi jan hankali ga iyaye domin su mai da hankali wajen kai 'ya'yansu yin allurar rigakafi a lokacin da ya dace.
Shawarar da zan ba iyaye wanda ba su kawo yaransu allurar rigakafi shine da su dage su dinga kawo 'ya'yansu allurar rigakafi, saboda an ce rigakafi ya fi magani. Yaron da ya anshi allurar rigakafi da wanda bai ansa ba suna da bambanci. Wanda bai anshi allurar rigakafi ba, dandanan idan cuta ta zo, saboda jikin shi bai da wannan garkuwan, dandanan zai kama shi. Wanda ko ya anshi allurar rigakafi, da wahala ya kama shi, ko da ya kama shi ba lallai ta wahalar da shi ba kamar wanda bai ansa ba. To saboda haka su kawo yaransu su dinga ansan allurar rigakafi.
Wani irin gudunmawa allurar rigakafi ke bayarwa a jikin yara jarirai?
Gudunmawar da allurar rigakafi ke bayarwa a jikin yara jarirai shine kamar yadda na faɗa, na ce tana ƙara musu ƙarfin immune system nasu. Saboda yara daga haihuwa zuwa wata 6 immune nasu ba ƙwari gare shi ba, dandanan za su iya kama cuta, amma da taimakon wa'innan alluran takan ba su kariya, ba za su kama wa'innan cututtuka ba.
A saboda haka ya kamaci iyaye su dinga kai 'ya'yansu asibiti domin yin allurar rigakafi, domin akan ce rigakafi ya fi magani. Da haka nake cewa masu kallon mu, ku kasance da mu a mako mai zuwa domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na Lafiya Uwar Jiki. A madadin shugaban tashar Demokradiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa, sai wanda ya sada ni da ku, Umar Muhammad.
Sai ni da na gabatar, Fatima Shehu Kacan, nake cewa masu kallo bisalam, sai ku kasance da mu a mako mai zuwa.